Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kotun ƙarar shugaban ƙasa: Atiku ya gabatar da shaidu 100 don ƙalubalantar nasarar Tinubu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. A ranar Litinin ne 8 ga watan Mayu kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta fara sauraron ƙarar da aka yi ta shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Wannan lamari na da matuƙar muhimmanci saboda shi ne zai nuna makoma kan sakamakon rikicin zaɓen. An fara sauraron ƙarar a kotun zaɓen shugaban ƙasa a Abuja. Lauyan da ke kula da Atiku na PDP ya sanar da cewa wanda yake karewa zai gabatar da shaidu aƙalla 100 yayin shari'ar tasu ta ƙalubalantar nasarar Tinubu a zaɓen. Sun nuna niyyar ta kammala gabatar da ƙorafin cikin sati 3, duk da cewa suna da damar yin hakan cikin sati 7 a matsayinsu na masu shigar da ƙara. A cewar Roland Otaru, lauya mai wakiltar Tinubu, suna da shirin kawo shaidu 39 a shirinsu na cike gurbi cikin kwana 9. Otaru ya ce ya kamata a gabatar da duk wani rahoto daga ƙwararren mai ba da shaida awa 48 kafin su bayyana gaban kotun don ba da shaida. Haka zalika, lauyan Tinubu ya jaddada mahimmancin gabatar da takardu daga dukkan ɓangarorin kafin ranar da za a kira shaidun. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.